To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, sako na zance na zuwa ga Gwamna Ganduje da kuma sarkin musulmai na ƙasar Najeriya kakaf gaba ɗaya. Da mu kuma wannan sako ina gani yana fitowa ne ga mu listeners, ina gani a wayanda muka damu da ƙasan mu kuma muka damu da addinin musulunci na duk duniya kakaf gaba ɗaya. Abin da ke da ban mamaki, gashi yanzu zama da za a zauna na debate ɗin da za a yi da Malam Abdul Jabbar. Jama'a, duk wanda ya sa rai cewa ranar Lahadi za a yi wannan zama, a ƙarya ne, an tura wannan zama. Ina gani yawanci da yawa ba su sani ba, mu muna jin sako ta ƙasa. Zaman da za a zauna da Malam Abdul Jabbar ranar Lahadi an cancel, an postpone, an tura wannan zama. Yaushe ne oho? To amma da yawa hankalin na kan cewa za a yi zama ranar Lahadi. Duk wanda hankalin shi ke kan cewa za a yi zama ranar Lahadi, ƙarya yake. Ne ina gani wa'annan manyan mutane kaman kuna wasa da hankulanmu ne, kaman kuna wasa da hankalinmu ne. Me ma'ana wai cewa wai a'a, in aka zauna da Malam Abdul Jabbar kaman an ɗaga darajansa ne, an ɗaukaka shi ne? Me maganan da kuke faɗi? Kaga a da mu muna ganin cewa kamar a'a, Malam Abdul Jabbar a'a, ya taka doka, ya kamata a yi masa hukunci. Amma a yanzu mun ga cewa kamar a'a, yawancin manyan nan kuna son ku ɗauki addinin musulunci nan kamar wani abin siyasa. Yau muna son mu gaya wa duk manya mutane da ke ƙasar Najeriya cewa musuluncin nan, in ku ba ku so, in kuna son ku yi wasa da shi, ku bar muna mu abin mu. Mu muna son musuluncin nan, mu muna ganin darajar wannan musuluncin nan, mu muna son abin mu. Wannan abin da aka samu wai za a zauna da Malam Abdul Jabbar na is a great opportunity da ake za wa duniya kakab gaba ɗaya, na duniya ne kakab gaba ɗaya. Duk wanda hankalinsa ke kan cewa wai ranar Lahadi za a zauna wannan debate, duk ƙarya ne, ba za a zauna wannan debate ba. A'a, an tura. Ba za a zauna wannan debate, an tura, an ɗaga wannan debate. Wala Allah farko farkon da za ku je wa baki na kenan, kuma na gaya muku yadda. Wannan zama da za a zauna da Malam Abdul Jabbar nan is a great opportunity for musulman duniya kakaf gaba ɗaya. Gwamna mai girma gwamna Ganduje da sarkin musulmai na Najeriya gaba ɗaya, ina kaskatar da kaina, ina gaida ku. Amma ka ku zata cewa kamar wannan debate da za a zauna da Malam Abdul Jabbar za a zauna wa Najeriya ko za a zauna wa Kano kawai ne. A'a, wa duniya ne, duniya hankali ido na kan ku, muna kallo an yi adalci ko ba za a yi adalci ba. Ya kamata a zauna da Malam Abdul Jabbar tun da shi ya roƙa a zauna da shi. To yanzu inda ba zauna ba zama da shi, me amfanin wai a kulle masa masallaci? Shi da ba adalci ba kenan. Mu muna son mu ga an yi adalci. Mu muna son mu ga an yi adalci saboda akwai korafin da muke zuwa muke faɗa. Yanzu an kulle masallaci. Da aka kulle masallaci, she kuma aka zo ana wasa da hankalinmu, domin kama ana wasa da hankalinmu ne. Cewa a'a, in za an zauna da shi a yi wannan mukabala da shi, kamar an ɗaukaka matsayin shi, an ɗaukaka darajar shi ne. Hey, kusan cewa kamar akwai thousands of irin Sheikh Abdul Jabbar suna nan underground. In an zauna a gane cewa kamar a'a, domin duniya ba taɓa yin irin haka ba. Ku yadda ko ka ku yadda, irin wanga great opportunity da Allah ya ba mu da za a ɗauki a yi wasa da shi. Ina send message straight to the governor. Wannan opportunity ga da Allah ya bayar da a zauna, ka ku zata cewa kamar za a zauna ne domin wai a kada Malam Abdul Jabbar. A'a, ka ku ɗauki cewa a'a, da a zauna ne domin a'a, a ɗaukaka wani, a'a, domin a kada wani. Ba irin wannan ba ne. Ka ku sa tunaninku akan haka. Ku gane cewa kamar a'a, duk duniya ke kallo. Yau in aka zauna A yi adalci. Wani irin adalci ya kamata a yi? In Malam Abdul Jabbar shine is at fault, kamar kan da ake faɗa, domin akwai zantutuka da yake faɗa, mu kan kanmu nan ya ɓata mana rai. A duba in dai shine yake at fault, shi a set example for mabiya, for mabiya kuma for 'yan baya, su ma su gane cewa kamar a'a, addinin musuluncin mun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. Kuma great opportunity ne a cewa duk duniya na kallon mu. In dai littafin ne akwai mishkila, akwai mistake a wannan littafi, to kaga duniya kakab gaba ɗaya, akwai Saudiya, akwai Iran, akwai ina ne, ba su samu irin wanga great opportunity kaman kan da Najeriya ya samu ba. Ba su samu irin wanga muhimmancin gyara wasu ababa a cikin musulunci kaman kan da Najeriya ya samu ba. Najeriya ta samu wannan saboda duk duniya suna kallo. Ka zata cewa Kano kawai za su zauna suna kallon ku. A'a, ka zata cewa kamar Najeriya kawai za su zauna suna kallon ku. Ina America nan muna kallon ku. Iran suna kallon ku. Saudiya suna kallon ku, Iraq suna kallon ku, kuma kowa na gani. Ku zauna ku yi adalci. In dai littafin ne, in dai littattafan ne akwai mishkila, kaman kan da ake fada, kaman kan da Malam Abdul Jabbar ke fada, a'a, littattafan ne akwai mishkila, yana neman ya gyara. In dai littattafan ne akwai mishkila, to kun ga ga wanga great opportunity, ga opportunity da za a iya a gyara musuluncin, a gyara wannan littattafai, a kauda wayannan littattafai. In dai littattafan ne ke da mishkila, a kauda wannan littattafai, a ci gaba, musuluncin mu ta yi kyau. Wannan Allah bai taba ba wani gari ba, Allah bai taba ba wani ƙasa ba shi Najeriya. Amma shaku zauna wai ku kuna wasa da hankulan mutane. Ku bar ai adalci. Ko ya kake mulki, wallahi ba za ka saura kan mulki ba, za ka dawwama ba, za ka tafi wani ya zo. Amma me kai a zamaninka? Wani irin gyara kai a zamaninka? Shak Usman Dan Fodiyo ai ba annabi ba ne, ba annabi ba ne, ai ba Allah ba ne, amma yayi wasu ababa kyawawa kyawawa mai kyau da yau Najeriya sunansa ba zai taba mutuwa ba har abadan. Ya jaddada. Shi yasa Gwamna Ganduje, sarkin musulmai, an yadda da musuluncinka ne, an yadda da adalcinka ne aka mai da kai ka zama sarkin musulmai. Kaka zauna ka yi tunanin cewa kamar a in an zauna da Malam Abdul Jabbar kamar an ɗaukaka masa wanga darajansa ne. Wannan da kai kake gani wai kamar da an ɗaukaka darajarsa ne, ya riga ya bi duniya gaba ɗaya. Ko yanzu duniya ga ya min waye wai yake kan musulunci da arna da musulmai da wanga kesin gama ya faru, wai bai san Malam Abdul Jabbar ba? Waye bai san? Kowa ya san shi. Kai masoya makiya, kowa ya ga hoton shi ya san shi yanzu. Wani daraja kuma akwai darajar da ya kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai darajar da ya kai darajar muna na zantuttuka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai darajar da ya kai wannan? Bai kamata Najeriya ku zauna kuna tunanin cewa kamar a za a ɗaukaka darajar wani, za a kaskata wani, za bai kama kuma bai kamata kuna zama ku yi tunanin wa a za a zauna a yi debate. A'a, ba ku zauna ku yi tunanin cewa kamar a'a, an samu great opportunity da kakab duniya ba ta taba samu ba, za a gyara musuluncin. In dai Malam Abdul Jabbar wala Allah shi ne yake fassaran gatarin da kan da ake faɗa, yana fassaran gatari da kan da in yana faɗa yana munana mana, yana ɓata mana zuciya, to kusan cewa kamar in an kau da shi, in an kau da Malam Abdul Jabbar, akwai irin Malam Abdul Jabbar dubu da suke kan wannan irin wannan fassara, kuma kai ba ku mamaki musulmai ne. Ashe ya kamata a doki Malam Abdul Jabbar kaɗai a set example da kowa zai iya sake lafazinsa, a set example da kowa zai iya tafi, a set example da za a iya gyara waɗannan littattafai inda saboda ni da kai ba mu mun yadda mun san cewa kamar cikin hadisai da ake magana akwai hadisi munkiri, akwai hadisi da'ifi, sa'annan akwai hadisi sahihi. Akwai hadisan da wai ana ɓoye kai, bari mu gaya wa juna gaskiya. Akwai hadisan wai da ake ɓoye wa al'umma.
Saboda wayannan hadisai bai inganta ba sam, ƙarya ne. To yanzu duniya, Saudiya da muke ga Saudiya da take shugabancin musuluncin gaba ɗaya, me yasa na ce haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam garin da aka haife sa kenan. Kana so ba ka so, dole musulmi ka girmama wannan ƙasa. Saudiya fa, Allah bai ba Saudiya wannan opportunity da Najeriya take wasa da shi. Allah bai ba na Saudiya wanga opportunity gaba a zamanin mun nan. An yi a zamanin bayan manzon Allah, an yi a zamani, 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 zamani. Ba taba samun wanga bayan manzon Allah shekara 1000 da ‘yan kai. Shekara 1000 da ‘yan kai. Ba taba samun wanga great opportunity da Najeriya ya samu ba. Ba taba samu ba. She muka yi sa'a a zamanin mun nan mun samu. Me kuma da zuwa zauna ana wasa da hankulan mutane? Cewa kama a wallahi in an zauna da shi, wallahi kaman an ɗaukaka darajarsa ne, kaman no, no, no. Ka ku yi wannan tunani. Kada ku yi wannan tunani. Kada ku yi wannan tunani. Yasa ya wala Allah ko ana fool a lot of people, ana fool hankulan a lot of people, hankulan mutane da yawa, cewa kama a ranar Lahadi za a zauna a yi wannan mukabala. Jama'a, ƙarya ne, ba za a zauna a yi wannan mukabala. An postpone, an tura wannan mukabala, ba za a yi ba. A zauna a duba wani abu zai ci gaba, wani abu za a gyara, wani abu za a duba a mutunta wannan abu da ake yi. Kuma wallahi waɗanda za ku zauna, da a zauna da shi, in an samu ma da a zauna, a duba, a sa hankali. Ka a duba domin kiyayyan mutum da kake yi wa mutum, shi yasa ba za ka yi masa adalci ba. Wallahi in Malam Abdul Jabbar shi ke da gaskiya akan haka, don Allah don Annabi a duba a ba shi gaskiya. In littattafan ne, a duba a gyara wannan littattafan. Mu kan da muke so kenan, saboda yau in an ce wai ka a karanta, gobe an samu wanda ya zo ya karanta. In a'a, Malam Abdul Jabbar shi ke at fault, ya kamata a'a musulunci ta tsaya tsayin daka. Ko wane ne is not above the law. Ko wane ne, musulunci ya kamata ta tsaya tsayin daka, doka ta ci da shi. Amma in yana kan gaskiyansa, ya kamata a tsaya a bashi gaskiya, a tsaya a bashi gaskiyan wannan, a duba ba abin faɗa ba ne, a gyara wannan littattafan, a gyara wannan littattafan. Wanga opportunity ne da Najeriya ya samu, a gyara, opportunity ne na tafiyar da musulunci, a gyara musulunci. Jama'a, hey, manyan mutanen Najeriya, gwamna, don Allah don Annabi ku yi haƙuri. In dai musuluncin nan wala Allah za a ɗauki a boot for us, kaman a play gamble da shi, kaman misali, kaman za a ku bar muna, mu muna so abin mu, mu muna so abin mu. Ina ne yau duniya, gaya min gidan duniya yau, gidan duniya, mu kunni muna ko ina fa. Ina ne yau gidan duniya a baji wannan zance na Malam Abdul Jabbar ɗin nan da ya faru akan wayannan hadisan manzo Allah da ake faɗa ba? Wasu ce a'a mummunan fassara ne, wasu kuma su ce a'a mummunan hadisi ne, wasu ce mummunan fassara ne. To in an samu mummunan fassara, in an samu mummunan hadisi, za a saura ana wasa da shi da ko a'a za a duba ne a gyara? Saboda akwai mutane da yawa da hankulanmu ya corrupt, hankulanmu ya corrupt. Hankulanmu ya corrupt. Shi yasa jama'a, na ga wannan tambaya na wai wa ya gaya mini. In kana so ka tashi ka je Kano, ka je ka zauna ranar Lahadi, a zauna mukabala da kai, wannan fine. In kuma kana so, ka ji baki na, na ce maka ranar Lahadi nan ba za zauna ba, ka yarda da ni, fine. In kuma ka yarda kuma, fine. Shi yasa zancen da ke ciki kenan, face an zo an gyara, an postpone tafiyan, an postpone mukabalan da za a yi, an tura, an daga, an postpone, an daga mukabalan nan da za a zauna da Malam Abdul Jabbar. Shi yasa jama'a, saboda Allah, saboda Annabi, in dai maganganu na yayi zafi, don Allah ku yafe ni. Abinda muke son mu gaya muku ne, manya na Kano kakaf gaba ɗaya, sa'annan da Gwamna Ganduje, wannan sako yana zuwa gunka ne, da kuma malluman da za a zauna Da Malam Abdul Jabbar da kuma shi Malam Abdul Jabbar da kakab gaba ɗaya, manyan mu gaba ɗaya, a duba a gyara, a duba a yi tunani, a gane cewa kamar a'a, wannan abin da ya zo ne, ina gani duk duniya gaba ɗaya an ji wannan, kuma duk duniya gaba ɗaya an zo ana gane cewa kamar a'a, ashe akwai wasu hadisai mummuna. Ku duba, ba mu kaɗai ba fa, akwai arna Christians da yawa, wallahi da Hausansu suke jin Hausa kuma suke fahimtar Hausa, wallahi ya fi ni da kai Hausawa. Akwai arna, akwai Christians da yau suke karanta Larabci, suke Larabci ya fi ni da kai Musulmai. Suna karanta Larabci ne kuma suna Larabci sosai. Shi yasa it's a great opportunity da yanzu za a iya a gyara irin wa'annan ababa, saboda mun ka yadda kuka yadda akwai ababa da yawa da mutane da yawa suka shigo muna da shi cikin Musulunci. Alkuranin Allah shi ne kaɗai wanda Allah ki kiyaye shi da ba iya a shigo da sabon abu, ba a iya shigo da tsohon abu a ciki. Alkur'ani na Allah ne, shi Allah ya riga ya kiyaye wannan. To amma mu gane ni da kai, akwai ababa da yawa da aka shigo muna da shi. To it's a great opportunity. Saudiya wallahi tana kallo, tana jiran ai wannan mukabala, tana kallo, tana ji. Zamanin da ne da wani ya yi magana kawai shi ka kira wani, je ka tambaye shi dan Allah me yake faɗi. A yanzu haka nan ina maganan ga, wallahi tallahi ize ne wani ne Hausa nake faɗi, amma shi Turanci yake ji, yana ganin bakina kamar Turanci nake yi, shi Turanci yake ji. Wani ina zaune ina magana Hausa nake yi, amma shi yana garin shi abin da yake fito masa bakina Larabci yake ji, wani Canisanci yake ji. Duniyan nan ya zo ya tsaya wuri ɗaya, ya tsaya wuri ɗaya, ya tsaya wuri ɗaya. Da kai kaka zata cewa kamar abin da za ka faɗa ko abin da za a zauna a mukabalan nan a yi, a'a, mutanen Kano kawai za a yi wa, ko a'a, mutanen Najeriya kawai za a yi wa, mutanen duniya ne. Wanga opportunity da Najeriya ya samu nan a iya gyara. Ka ku zata cewa kamar a wai batun ma wani Malam Abdul Jabbar, batun wani Malam Abubakar Madatai, batun wani Malam Asadu Sunna, batun Malam Abdul Fatai, batun Malam Nasir Ado Musa, batun Malam, ka ku zata ba batun su ba ne san ana batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana batun annabi ne, batun annabi, annabi, annabi ake yi, ba batun malluman ake yi ba. To amma shi Allah ya bi ta kan wa'annan mallumman, Allah ya bi ta kan wa'annan malluma domin a iya a gyara, domin a iya a gyara tafiya, a iya a gyara, a gyara tafiya. Domin wallahi zaka samu wani zindiki zai iya gaya maka wani abun da wallahi tallahi ina gani ko ka mutu ba za ka taba iya mantuwa ba. Amma shi ya tsaya ce maka wai yana da hujja cikin Qur'ani. Kwanaki faɗa muka yi a Ghana, har da wannan pastor wallahi ya fito akan shafi na nan, ya zo ya roke gafara, ya ba da hankuri, ya roke gafara, ya ba da hankuri. Me yasa? Ya tsaya yana batun batutuwan shi banza, wai annabin kuma, annabin kuma da ya aure ɗan yariya karama, yariyan shekara 6, ya rape ɗin, wa iyasu billahi. Pastor aka tambaye shi, muka tashi na ce kai za na ce a je a kona masa wuri. Wallahi nan ya zo ya ba da haƙuri, kuma kusa kan da ya ba da haƙuri, ai ba ya ba da haƙuri cewa kamar wallahi musulmai ku yafe mini ƙarya nake yi ba. Wallahi tallahi akan na yan ku je ku duba last 2 months hakurin da ya bar ku ji, wai ina ba ku haƙuri, ku yafe ni, wanga magana ya fito baki na, ku yafe ni, amma ba ƙarya nake yi ba, yana cikin littafin ku, ku je ku gyara. Wallahi abin da pastor ya gaya mini kenan. Har Malam Basha ya fito ya zo zai mai, ya zo ya mai video, ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Malam Bashi ya ce masa a'a, ya sunan shi nan, annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Fatima, Nana Aisha tana shekara 18. Wasu kuma suka fito, a ya aure Nana Fatima tana shekara 12. Wasu kuma, wani abu ne gaskiyan ciki a ce ya aure Nana Fatima, Nana Aisha tana shekara 10, tana shekara 6, aka kawo ta gidan shekara 9. Wasu kuma su ce a an aure ta shekara 19, wasu kuma su ce an aure ta shekara 12. Which is which? Which is which? Wani abu ne gaskiyan ciki? Wani abu ne gaskiya a ciki?
Jama'a, ku bari mu sani menene me muka dosa, me muka tsaya kan shine gaskiyan. Me muka tsaya, me muka dosa, muka tsaya wani irin mataki, wani irin, I don't even understand. Wani abu muka dafa da cewa wanne ne gaskiya ciki? Ashe is a great opportunity da irin wa'annan ababa za a duba a ga an gyara kenan. Bai wani ɗaukaka cewa in an zauna da Malam Abdul Jabbar kamar an ɗaukaka matsayin shi kenan. Kamar an ɗaukaka matsayin shi. To shi dai rufe masa masallacin da kuka yi, kamar shi ma kun kaskata matsayin shi kuma kenan yi. Ku zauna ku yi tunani. Rufe masa da kuka san cewa ba ya, me yasa ka rufe masa masallacin shi to? Shi ne rufe masa masallaci kuma da kuka yi, kun kaskata shi kenan yi. Chale, ku zo, ku bari mu zauna muna tunani. Annabi farko, annabi farko, annabi farko, annabi farko. In annabi ya zama muna farko, wallahi ba mu ganin irin waɗannan ababa sam, sam, sam. Matsayinka da in wallahi ko ya da ɗaukaka ka, ko ya za a ɗaga ka a kai ka sama, in dai Allah bai sa maka wani matsayi a ciki ba, wallahi tallahi ba za a taɓa ganin ka ba. Su wane ne aka taɓa jin sunansu? Hey! A kwana biyu, kwana uku an kare jin su kenan. Wani irin matsayi ne Allah bai, in dai irin wannan matsayi kuke ake magana, wani irin matsayi ne Allah bai ba Fir'auna ba? Ya amfane shi? Wani irin matsayi ne Allah bai ba Namaruzu ba? Ku ke karanta muna yi. Ya amfane shi? Wani irin matsayi ne Allah bai ba Annabi Muhammadu ba? Amma inda ke ba za mu inkari cewa ya amfane shi ko bai amfane shi ba. Shi amfanin shi ma shi ma muke ci. Wannan amfani shi muke ci. Shi yasa jama'a, wannan sakona ne zuwa ga Gwamna Ganduje da sarkin Kano, da sarkin musulmai, da sarkin Kano, da malluma na duk, ban cewa ma Kano, saboda duk duniya gaba ɗaya ana sauraron wanga abin da za a yi, za a yi wa musulunci ne, ba za a yi wa Kano ba, ba za a yi wa Najeriya ba. In wani gari ya samu wanga opportunity da Najeriya ya samu da kaka long time, ina gani da an zubar da duk ababen duniya, an zub da su kawai, an kama wanga ababa. Lokacin da wannan ababa ya samu, wallahi jama'a, an kun san kanda sunan Najeriya ta ɗaukaka, sunan Najeriya ta je nisa, wasu garuruka ma da ba su san Najeriya ba ma sun san Najeriya akan wannan abu. Tun ba zaman ba ma, wasu garurukan wallahi da ba su san Najeriya ba sun san Najeriya akan wannan abu da ya faru. Ni ba ruwa na wai za a yi ma wani hukunci ko za a, ba batun wannan muke yi ba. A'a, batun opportunity ne mu iya mu gyara wasu ababen da ya lallankushi. Ba taba samu ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu taba jin an ce wai an samu irin wanga rana, an samu irin wanga zamani, an samu irin wanga ci gaba da za a iya gyara wasu ababa kanana a cikin musulunci. Ba mu taba ji ba. Shi muka yi sa'a. Akwai zamani da yawa da ya faru. Kamar kan na ce muku, ai ana wai Usman dan Fodio, Usman dan Fodio, Usman dan Fodio, ba annabi ba ne, ba annabi ba ne, ba Allah ba ne, amma a'a, ya zo da wasu kyawawan ababa, ya zo jaddada mana musulunci mu a Najeriya. Ka duba har gobe sunansa baya mutuwa cikin Najeriya, baya mutuwa cikin Najeriya. Sunansa baya mutuwa cikin Najeriya. To irin wannan shi ma zamanin shi wallahi bai samu kaman kan da muka samu irin opportunity ga da duk duniya kakaf za a zauna a ji a shishiga. Ka duba Najeriya, Allah ya ba mu Grand Mufti, ya ba mu babban malamin kuma hafizin Kur'ani, Sheikh Dahiru Bauchi, ga Sheikh Sharif Saleh, mufti na hadisi sosai, za su zo su hallaro wurin. Ka tambayi kanka, yau in ana batun musulunci sosai, sha ce maka Saudiya, Iran, su Pakistan da sauransu.
Ana batu su ake, amma she muka samu wani garurukan Larabawan ga ba su samu wanga abu ba, she mu baƙaƙe masu albarka, gari mai albarka ya samu wannan. Don Allah, don Annabi, ka ku sa muna politics cikin wannan. Ka ku sa muna politics cikin wannan. In kun san ba da zauna ba, kawai ku je ku buɗe masa masallacinsa kawai, shikenan a manta. Amma mun je mun gaya ma Allah, mun je mu ga mun ma Allah. In kun san ba da zauna ba, irin wanga opportunity ga ka samu, ba za mu use wanga opportunity ba. Kawai ku je ku buɗe masa masallacinsa kawai, ku bari ya ci gaba. Ku je ku buɗe masa masallaci kawai, ku bari ya ci gaba. Kuma mu ma mu zo mu kama abin da ya zama mu dai dole bakin mu Allah ya tsaga mana baki dai mun faɗa, mun faɗi. Faɗi dai mun faɗi. Wannan ku sa cikin hankalinku. Wallahi, anything goes wrong, kowane abu ya go wrong, mun zo mu faɗi kuma mun kira sunanka. Wallahi baka ci wannan magani ba, mun zo mu faɗi kuma mun kira sunanka. Haka in kai na alherin kuma mun zo mu faɗi kuma mu kira sunanka. In kai na alherin haka kuma za mu zo mu faɗi, wallahi mu kira sunanka, mu yabe ka, ko mu yabe ka. Amma abin da zai zama kamar wasan yara, da zai zama kamar wasan yara kuma da kamar zalunci kuma. Ku min gafara, ku min gafara. Yeah, this is how it is. Zai zama kamar wani wasan yara da kuma zalunci kuma. Abin ba haka ba ne. Ku zo ku gwada mai to. Mu gwada mai, okay, hey, baban ba haka ba ne, ga kan da yake. Ka ku zata cewa Malam Jabbar kawai da gwada ma. Za ku gwada ma mu duka yan duniya gaba ɗaya ne, kowa na ji. Kowa ya ji. Kowa ya ji. Kowa ya zauna ya ji. Abin da ya kamata mu gane ke. In a littattafan ne aka shigar da wasu ababa ciki da yake kawo mana mushkila. Ashe opportunity ne a iya duba duk duniya kakaf ba taba samun wanga history bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakaf ba taba samu. Ina gani manyan nan ba ku sani ba ko ba taba samun wanga opportunity bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya kakaf, she wannan zamanin ni da kai. Ah, okay, good. Mun samu wannan lokaci. Ah, good. Okay, littafin ne, an shigar da wasu ababa ciki. To kaga opportunity da duniya kakaf. Yau misali, inda wannan hayaniya bai tashi ba, waye damu da shi? Ka zo ka zauna, ka je ka zauna gidan BBC, ka je ka zauna gidan CNN, ka yi kuwa, Kur'anin mu, littafin mu nan an shigar da wasu ababa ciki. Wa ya ji ka ma? Wa ma zai ji ka ma? Wa zai saurare ka ma? Mutane kaɗan za su ji ka. Amma saboda wannan hayaniya da ya faru, yanzu duniya na fako a duba me zai faru, me zai faru. Yasa opportunity ne da in an ga cewa kamar a'a, akwai wasu ababa da aka shigar da su a cikin wayannan littattafai, ashe a gyara. To kaga kowa zai iya ya gyara nashi, face makiyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi a'a makiyi ne, mun san shi makiyi manzo Allah ne, ba zai iya gyarawa ba, iya gyara shi, a ƙyale shi kawai, a ƙyale shi kawai. Amma opportunity ga ya zo da za a iya a gyara. In Malam Abdul Jabbar ne yake fassaran gatari kaman kan da ake fara, ka ku zata cewa shi kaɗai ne. Muna da thousands of him, akwai thousands, akwai million of Malam Abdul Jabbar da suke irin wannan fassara, suke irin wannan fassara, suke bi akan haka. Ai ko kashe shi aka yi yau, wallahi gobe wani ya fito irin shi. Kai, gobe ma irin wanda ma ya fi shi ma ya fito. Yana da almajirai fa. Me wani ɗaukaka da matsayi da daraja? Ba wani ɗaukaka matsayi, ba wani daraja. Akwai darajar da ya kai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ana batun Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu muna batun wani ɗaukaka darajar wani. Ana batun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai mu muna batun wani ɗaukaka darajar wani. To jama'a, Allah ka tarshe mu. Duk wayanda suka sa hankalin su wai ranar Lahadi nan za a yi wannan mukabala, na ga yawancin malluman mu ma wasu sun tafi haka suna Kano, wasu da yawa sun bubbuka hotel, ake samun labari ake koro min ma. Wai zaki, wallahi Kano wasu hotel kai ya cika kakaf, malluma na nan suna jira, wasu ma sun je tun last week domin a kasu tafi, kasu dab da tafiya su zo su rasa wurin kwana. Kano ya cika kakaf, amma duk magana da ku fito ku zo kuna faɗi. Allah ka tarshe mu. Amma till further notice, yanzu dai, yanzu inda muke zaman nan, abin da muka sani, zaman ba za a yi ba. An tura zaman. Ba mu sani ba zuwa gobe ko jibi in an sake hankali Kan da na fito nan, haka kuma zan sake fitowa in zo in gaya muku za a ci gaba da zaman. Amma a yanzu ba za a yi zaman ba. Yasa in ana ɓoye muku ne, ni na gaya muku gaskiya, ba za a yi wannan zama ba. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da juma'a.